Bismillahirrahmanirrahim. Ki sauraro, assalamu alaikum warahmatullah. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin ci gaban labarin A Rashin Sani wanda Amina Slimzi ta wallafa. Haske ne ya haske fuskar Faruk. Fatima na zaune a wajen mazaunin su, sosai yayi mata kyau, gabanta ya yanke ya faɗi. Ta tsira masa idanu, ta tabbatar kallon ƙarshe take yi masa. Tana ji a jikinta ita ce za ta mutu ba shi ba, ba za ta bari ita ta rayu shi kuma ya mutu ba. Kamshin turarenta ne ya bugi hancinsa, ya limshe ido, ya buɗe, wani yar yake ji. Kasa kontrolin kansa yayi ya riƙo hannunta, duk yadda yake fushi da ita bai hana shi sun kuyowa daidai kunnenta ya raɗa mata, "Wani irin ƙamshin turare ne wannan kika saka da yake neman rikita min natsuwata?" Ta dago da manyan idanuwanta, hasken kyamara ya kashe mata ido, ya tsira mata ido, aka shiga ɗaukar sa hotuna. Rumaisa da ke kujerar da ke fuskantar tasu ranta ya mugun ɓaci, wani irin kishi ne ya tarnike ta, ta sake ɗago ido tana kallon yadda Faruk ke ƙoƙarin losing control wajen sunsunar Fatima. Umman Fatima murmushi ta yi, tabbas ta san turarensu na Maiduguri ba dai jan hankalin namiji ba. Rabi'a ta taɓa ta ce, "Umma, kalli yadda yaya Faruk ya yi cikin mutane, yanda yake son Anti Fatima, amma wai ta ce baya son ta. Ki duba fa ki gani duk cikin mutanen nan amma ya kasa ɓoye hakan." Kishi yake yi Rabi'a, ba wai baya son ta ba ne, ita ma ta kasa gane hakan ne. Dukkaninsu suka yi murmushi tare. Wuri ya yi tsit, idan Fatima ne ya cicciko da hawaye, ta ɗaga kai suka haɗa ido da Faruk, yana hango ƙwalla kwance a cikin idanuwanta, jikinta yayi sanyi, yayi ƙasa da murya ya ce, "Ƙwallar me zaki yi kuma? Ƙwallar tunowa da masoyinki ko? Kina ji ina ma Anwar zaki ciyar ko?" Maganganunsa ji ta yi tamkar an watsa mata rushin wuta, musamman yadda ya kira sunan Anwar, wanda ko sunansa ba ta so ta ji, da tana da iko da ta hana shi, amma ba zai gane hakan ba. Ta ce, "Ina ji kamar kallon ƙarshe nake yi maka, ina ji kamar mutuwa zan yi." Kau da kansa gefe yayi, Mama Fulani ta karɓi loudspeaker ta ce, "To alhamdulillah, yanzu kowa ya ci ya sha, za mu gabatar da abin da ya kawo mu nan wurin. Shine amarya ta yi girki da hannunta kuma za ta ciyar da ɗanmu, kuma ɗa ɗaya tilo ga mai martaba, wato Yarima mai jiran gado." Nan jakadiya ta soma kirari a cikin mutane, aka zuba abinci aka miƙa wa Fatima, hannunta na rawa, saura kirs abincin nan ya zube a ƙasa. Faruk ya taro shi da sauri yana kallon yadda jikinta yake rawa. Kunya ce ta lulluɓe ta. Ta waiga ta kalli sashen da ummanta ke zaune, ganin haka yasa ummanta ta kar da kanta, sai Rabi'a da ke ta faman zuba murmushi. Ta ɗebo abincin kafin ta kai bakinsa da ke buɗe, ta kai nata bakin, waje yayi tsit. Mama Fulani ta zaro idanu ta kalli Rumaisa, ita ma ta kalle ta, tana taunawa tana hawaye. Ta sunkuyo saitin kunnen Rumaisa ta ce, "Kin ga soyayya ko? Yaro bai san wuta ba sai ya taka. Ita ta fara ci kafin ta bashi. Kin ga kenan mutuwar kasko za su yi." Murmushin Rumaisa ta yi ta ce, "Tabbas za ta mutu, shi ma kuma zai mutu. Kin ga kenan mun jefi tsuntsu biyu da dutse ɗaya." Fatima ta ɗebo a cokali ta kasa kaiwa bakin Faruk, riko hannunta yayi ya sa a bakinsa yana taunawa, kunnuwansa suka miƙe, bai taɓa cin abinci mai ɗanɗano da ƙamshin daɗi irin wannan ba. Fatima ta tsira masa ido yana taunawa yana limshe ido, tafi kawai ake yi a wajen. Gubar da Mama Fulani ta saka ba ta sakan 30 mutum bai faɗi ya mutu ba. Cikin mamaki take kallon Fatima da ke tsaye, ta tsira wa Faruk ido yana tauna abinci, wanda ji yayi tamkar yayi ta ci. Da ƙyar Mama Fulani ta iya karɓar abin magana ta ce, "Alhamdulillah, mun gabatar da abin da ya kawo mu, an yi walima, ango ya ci abincin amarya masha Allah, da fatan ɗana ya ji daɗin abincin nan sosai." Faruk ya jinjina kai yana murmushi. Fatima mamakin ganin yadda har lokacin wani abu bai same su ba take yi. Wayar Faruk na cikin aljihu ta soma ringin, da sauri ya fito da ita ya kalli screen ɗin wayar, sannan ya kalle ta. Dokto ta ga an rubuta ya ɗauka ya ƙasa da murya. Dokto na zaune a sashen Yarima ya ce, "Ranka ya daɗe, na daɗe da zuwa fa, ina ga zan ajiye maka a gefen gado tunda babu kowa a harabar gidan, babu wanda ya ga shigowata, ina da aikin da zan yi a asibiti yanzu haka." Faruk ya yi ƙasa da murya yana satar kallon Fatima wadda ta kau da kanta gefe cike da mamakin yadda wannan abu ya faru. "Oke, ka ajiye min, na faɗa wa mai martaba komai akan gwajin jinin." Fatima ta yi saurin kallonsa sannan ta juya ga Rumaisa, wadda ta tsare Faruk da idanu tana kallon leɓensa, tana son gano me yake tattaunawa. Fatima kuwa wani kishi ne ya taso mata, dubi yadda matarsa ke kallon ɗan bakinsa. Wani kallo Rumaisa ta yi wa Fatima ta sakar mata murmushi tare da kashe mata ido ta kwantar da kai a kafaɗar Faruk. Dokto na fita, mai kula da jaririyar Rumaisa ta shiga ta musanya takardar kamar yadda aka sanya ta. Tana fitowa ta yi kicibis da hadimar Fatima wadda take faman kaiwa da komowa gabaki ɗaya cikin ruɗani take yi. Fatanta kawai ta yi aikin da Fatima ta sanya ta.
Sai kawai ta ga wucewarta da farar takarda. Mamaki ne ya kashe ta yanda aka yi har ta shiga sashen Yarima, to me ta je yi a wurin nan? Rumaisa cikin fushi take kallon Mama Fulani, wadda ta nugumi ya jiƙa ta, cikin mamaki take wanda ya hana ta magana. Sallama suka ji wata murya mai tsananin daɗi, wadda da sauri suka juya, ganin Fatima a tsaye tana kallon su ido cikin ido ya sa Mama Fulani miƙewa zumbar, cikin mamaki gabanta ya ɗan faɗi. Ke, me kika zo yi nan ɓangaren? Menene ya kawo ki? Ina kika baro angon naki? Da fatan dai yana lafiya ko? Murmushi Fatima ta ce, lafiyarsa kalau, kamar yadda kika ganni lafiya ta kalau. Na zo yi miki godiya ne da ban gajiya. Dan kin cancanci godiya, musamman yadda kika yi ƙoƙarin dagewa da jajircewa wajen ganin na yi poisoning ɗin mijina da hannuna a tunaninki ko? Fatima ta dakatar da Mama Fulani, ta ɗaga mata hannu. Ta ce, kar ki ce mun komai, duk wani shirin ki na sani, ki sani kuma ki ƙara sani lafiya ta kalau, ni ɗin ba mahaukaciya bace. Ina so in ƙara tabbatar miki da wani abu. Ni da kika ganni, ni ce zan kawo ƙarshen ki. Daga ke har wannan ƴar koren naki sauran Anwar mazinaciya, wadda babu abin da ya cancance ta sai jefewa. Tana gama maganar ta juya har ta kai ƙofa ta kalle su, ta nuna su ta ce, da sannu zan yi maganin ku ɗaya bayan ɗaya. Kuma ke ki bi ni a hankali. Kafin na sanarwa mai martaba wannan ‘yar da kike da ita ba jininsa ba ce, ta sa kai ta fice. Zaman ‘yan bori Rumaisa ta yi ta rushe da kuka cikin tashin hankali, yadda aka yi Fatima ta san sirrinta. Shi ne ma ya fi komai ɗaga mata hankali. Mama Fulani ta jinjina kai ta ce, faɗa da aljani ba daɗi. Share hawaye Momo Faruk ta yi cikin damuwa ta tura ƙofar ɗakin da yake. Afra na zaune a gefensa na hagu, Afi na zaune gefensa na dama tana riƙe da hannunsa, idonsa a limshe aka tura ƙofar. Da sauri ya buɗe ƙofar ya kafa momi da ido, fuskar Fatima ke yi masa gizo a fuskar mominsa, ya miƙe da sauri duk da irin ciwon da yake ji, haka ya dafe ƙirjinsa ɗaya ɓangaren zuciyarsa. Da ƙyar ya ce, "Momi, Momi, Fatima ta tsane ni, ta ki amincewa da ni ko?" Tausayin Anwar ne ya kama mahaifiyarsa. Ta kalli Dadi da idanuwanta da suka kumbura ta sunkuyar da kanta. Dadi ya riko hannunta ya ce, kwantar da hankalinki momin yara, kada ki tada hankalinki zai samu sauƙi kin ji? Ta kalle shi da jajayen idanuwanta ta girgiza kai. Sai ga wasu sabbin hawayen. Ta yaya ba zan tada hankalina ba? Juya ka ga yaron nan yadda ya zama. Wallahi yarinyar nan ta cuce ni daga taimako. Allah wadaran wannan taimako da muka yi mata. Ashe tsatsa za ta dasa mana a zuciyoyinmu. Duba ka gani kamar tsafi, yaron nan ya fita hayyacinsa saboda wata soyayya can. Afi a raunan ta ce, Momi, yanzu kina nufin Anti Fatima bata amince da yaya Anwar ba, bata duba halin da yake ciki ba? Ba za ta agaza masa a lokacin da yake buƙatar agaji kamar yadda ya agaza mata da rayuwarta baki ɗaya ba? Cikin fushi Afra ta share hawayenta ta ce, Fatima bata lice ko ne ba ku sani ba, na da sanin ba san yaya Anwar take yi ba, dama can ƙarya take yi, munafuka ce. Kalmomin Afra akan Fatima Anwar ji yayi kamar ana watsa masa rushi a jikinsa. Ya ɗan yi tari muryarsa a dashe, ya kalle su ya limshe ido ya ce, ina ma zai iya faɗa musu shine sanadin da ya rasa Fatima. Ina ma zai iya warware masa sirrinsa da ke lulluɓe da bargo, wanda zuciyarsa ke harbawa da tsananin tsoro da firgici ranar tonuwar asirinsa. Dadi ya zauna gefen gado cikin sigar lallashi ya kira sunansa. Anwar ya ɗago manyan idanuwansa ba tare da ya amsa ba, ya zuba wa Dadi ido tamkar yana fahimtarsa. Dadi cikin sanyi ya so mai masa nasiha akan samu da rashi tare da kaddara duk na Allah ne. Tabbas Dadi ya yi gaskiya kuma Allah ya nuna masa iyakarsa. Wasu sabbin hawaye ne suka zubo masa. Jikinsa ya yi sanyi, ya kasa ƙwaƙƙwaran motsi, ya limshe idanunsa yana jin bugun zuciyarsa, kalaman Fatima na dawowa a ƙwaƙwalwarsa. A ɓangaren Rumaisa kuwa cikin ruɗewa ta zube a gaban Mama Fulani ta ce, shikenan yarinyar nan ta san sirrinmu, tamu ta ƙare, na tabbatar ta tanadi makaman yaƙin da za ta yaƙe mu da shi, asirinmu na gab da tonuwa mama. Dan Allah ki yi wani abu, ta fashe da kuka. Mama Fulani kaɗa kafaɗa kawai take yi, ta ɗaura ƙafarta ɗaya kan ɗaya, ta jike da gumi ta cije leɓe ta ce, wannan yarinyar ta taro wa kanta match, bata san faɗa da aljani babu daɗi ba. Sanin sirrinmu da ta yi ba shine zai firgita ni ba Rumaisa, dan na san ita ɗin a cikin gidan nan tamkar a reshe take tana lilo, zan sa gatarin sharri in sare ta ta faɗi ta mutu, za ta yi da na sanin shiga gonata, sannan za ta yi da na sanin sanin sirrina da ta yi. Ta hau matakin rabuwa da Faruk, tabbas ta ɗebo ruwan dafa kanta. Rumaisa ta share hawayenta ta ce, ina jin tsoro mama, ki duba ki ji maganganunta, ba musamman ta taka ba. Na tabbatar idan bata tanadi makaman faɗa da yaƙi da mu ba, ba za ta taɓa tunkarar mu ba, haka kawai ba za ta tauna tsakuwa don aya ta ji tsoro ba. Dafa kafaɗar Rumaisa mama Fulani ta yi cikin ƙasa da murya ta ce, ki bani awa 24 zan sa a kore ta daga gidan nan. Faruk zai ba ta takardar saki a hannunta kuma za ta yi biyu babu idan takamarta sanin sirrinmu.
Na san yadda zan datse ta in daƙile ta da makaman sharri na. Ke dai kawai ki bar komai a hannuna. Sannan ki tabbatar da cewa an sace wannan takardar gwajin jinin? Rumaisa ta gyaɗa mata kai. Eh, an ɗauke, ina da tabbacin hakan, dan na san gobe Faruk zai sha kunya. Na tabbatar da wannan abin zai juye kansa, shine sanadin tarwatsewarsa da Fatima. Ajiyar zuciyar Rumaisa ta yi tare da share hawayenta, ta miƙe ta gyara alkyabbarta. Ta rungume Mama Fulani cikin farin ciki, ta ɗauki ‘yarta ta fita, sai dai gaba ɗaya a ruɗe take. Firgici da tashin hankali duk ya ziyarce ta. Fatima kuwa shiru ta yi tana fuskantar Habiba kuyangarta cike da mamaki take jujjuya takardar ta sato mata, ta buɗe ta tana kallo. Jikinta ya soma rawa, idonta ya cicciko da hawaye, tausayin Faruk ya kama ta. Tabbas ‘yar Rumaisa ba ‘yarsa bace, gashi takardar da ke hannunsa ba original bace, gashi ta tabbatar in har Faruk ya kai takardar nan Rumaisa za ta samu galaba a kansu. Hakan zai shiga tsakaninsa da mahaifinsa. Faruk ya taimake ta a rayuwa, lokaci yayi da ita ma za ta taimaka masa. Ta sa hannu ta ɗauke hawayen da ya tara idanuwanta, jin motsinsa sashen ta, ta kalli Habiba da ke durƙushi ta ce, tashi ki je, na gode kin ji, zan neme ki. Buɗe labulen yayi, murya can ƙasan makoshi yayi sallama. Habiba ta gaishe shi ta da kallo, ya juya ya kalli Fatima, mai wannan take yi a nan har cikin bedroom ɗinki? Fatima ta kau da kanta, gabaki ɗaya ta fahimci har yanzu fushi yake yi da ita. Ta ɗaga manyan idanuwanta ta sauke sa kansa, ta tsare shi da idanu. Kasa kau da idonsa yayi daga nata, tana hango tsananin ƙaunar da yake yi mata, sai dai kishi ne ƙarara a cikin idanuwan nasa. Ta limshe ido cikin shagaba ta ce, mai hidima ta ce ina da damar da zan kira ta inda nake so na sa ta ta yi min abin da na ga dama. Ya taɓe baki yana takowa yana kallon ƙaramin bakinta. Yana isowa dab da ita, ƙamshin turarenta ya bugi hancinsa, ya sa hannu ya tallafo fuskarta yana kallon ƙwayar idanunta. Ya ce, rashin kunya kike yi min ko? Kin yi min laifi, kin fi ƙarfin ki bani haƙuri saboda sarauta irin taki ko? Murmushi Fatima ta yi jin yadda ya yi magana cikin taushin murya. Ta langabar da kanta, jikinta na gogar nasu ta ce, kai ne sarauta yarima na, kai ka koya min sarauta, dole in yi sarauta tunda ina ƙarƙashin mai sarauta. Ita kanta sarautar jinjinawa sarauta da ƙasaita da mulki irin naka take yi ranka ya daɗe. Ai kaga dole ne na koya tunda ina ƙarƙashin mai sarauta ko? Ajiyar zuciya yayi, ya fusgo ta jikinsa ya saki wata ajiyar zuciya. Idanuwanta na rufe, tana jin ƙafafuwanta sun kasa ɗaukar ta. Wasu hawayen farin ciki ne ke ɗigowa daga idanuwanta, jin saukar ɗumi ya sa ya ɗago ta ya kalli yadda hawaye ya wanke mata fuska da wasu ƙananun zufa. Hawayen me kike yi? Sarauta tawa. A hankali ta buɗe idanuwanta ta ɗaura su a kansa ta ce, hawayen farin ciki nake yi tare da baƙin ciki. Hawayen farin cikin samun cikar burina, gani ga yarima na. Hawayen baƙin ciki kuma da na sanin abin da na yi maka nake yi, ina jin tsananin kunyar ka mijina. Ina ma a ce rayuwar da na janyo mana duk a cikin mafarki ce. Da ba za mu sake kwanciya wannan baccin mai cike da tarin baƙin ciki da ruɗani tare da duhu ba wanda babu haske ko kaɗan a cikinsa. Kai ne ka zama hasken da ke haskaka min rayuwata. Na zama makauniya ka zame min ‘yar jagora, sai gashi haske ya haskaka rayuwata lokacin da nake gab da faɗawa halaka a karo na biyu. Farin ciki ne ya lulluɓe Faruk, take ya mance da dukkan wani takaici na Fatima da ke tare da shi. Ya fara goge mata hawayen da ke zubowa daga idanuwanta cike da so da ƙauna. A ɓangaren Rumaisa kuwa, Mari ta gaura wa hadumar ‘yarta, a haukace ta kalli takardar da ta miƙa mata, jikinta na rawa kamar mazari, ta zube a ƙasa ta ɗora hannu a ka, shikenan kin kashe ni, kin kashe ni, wannan takardar ba ita bace, baki yi musayar da nace ki yi ba. Ta miƙe ta fusgo ta, ta haɗa ta da jikin bango ta makure ta, sai na kashe ki kafin ki kashe ni, sai na yi sanadiyar barin ki gidan nan kafin asiri na ya tono. Fatima ce ta shigo sashen nata da murmushi tana ɗingisa ƙafa, gashin kanta a jike, riƙe da takarda a hannunta tana jujjuyawa. Ta yamatsa fuska ta ce, duk da irin raɗaɗin da nake ji a jikina sakamakon soyayyar da muka sha da mijina, hakan bai hana ni zuwa gare ki ba don taya ki haɗa kayanki, don gobe iwar haka kina gidan tsoho. Galala Rumaisa ta yi tana kallon Fatima, ta haɗe wani yawo mai ɗaci. Ta kalli takardar gwajin jinin da Fatima ke jujjuyawa tana murmushin ƙeta tare da juyi a gabanta. Ta ce, kin haɗa kayanki da na shegiyar ‘yarki, kina so ki bar gidan nan koko kina so mu zauna mu ci gaba da karawa? Tana murmushi tare da ƙoƙarin neman waje ta zauna cike da raɗaɗin da take ji a jikinta. Ta ce, mijina yana wanka, ina so ki bani amsa kafin ya fito, ina sauraron ki. Fatima ta ci gaba da kallon Rumaisa tana kaɗa ƙafafunta.
Da ƙyar Rumaisa ta haɗi wani yawo mai kauri, idanuwanta jajir take bin Fatima da shi. Fatima kuwa kallonta take yi tana shi'umin murmushi. Ta ce lokaci ne yayi da na juyo gare ku, lokaci yayi da ni zan yi sanadiyar barin ki gidan nan. Idan ke baki sanadiyar bari na ba, don haka kafin safiya ki mika kanki da kanki kafin ki wulaƙanta a cikin dubban jama'a. Sannan kin dai san sarki zai sa a jefe ki ne sakamakon zina da kika yi da aurenki. Faruk ne ya shigo sashen sanye da kayan barci riƙe da takarda a hannunsa. Idansa jajir bayan ya duba takardar ya ga abin da ke ciki ba shi likita ya faɗa masa ba, sai dai mamaki ne ya kashe shi ganin Fatima tare da Rumaisa. Murmushi Fatima ta yi tare da sunkuyar da kanta ƙas ta ce, "Ka yi haƙuri ka fito baka same ni ba ko? Na jiyo kukan mai sunan Momi ne, shine na zo na ga ko lafiya, ashe mamanta ce ta shiga wanka. Shine na tsaya na yi mata godiya akan karamcin da suka yi min ɗazu." Ta ƙara she maganar kanta a ƙasa tana ƙoƙarin tura takardar hannunta jikin wandon barcinta, cikin sa'a kuwa Faruk bai gani ba. Wani kallo yake jifar Rumaisa da shi wanda hantar cikinta tuni ta kaɗa. Ta bi Fatima da kallo yadda take tafiya tana ɗingisa ƙafa, shi ko cikin ransa cewa yayi, Allah sarki, da kin san tugun da wannan take haɗa miki ko kallonta da shegiyar ‘yarta ba za ki ba Fatima. Domin ke ɗin mai kyakkyawar zuciya ce. Yayi murmushin gefen fuska, nuna Rumaisa yake yi da yatsansa. Jikinsa har rawa yake yi yana nuna mata takardar hannunsa. Na san ko menene ke ce kika shirya shi. Na tabbatar ba wannan takardar likita ya kawo ba, ina takardar da aka kawo min kika canja? Cikin tsawa yake maganar. Gaba ɗaya Rumaisa ta fita hayyacinta ya daka mata tsawa. Nace ina takardar? Jikinta ne ya soma rawa, gaba ɗaya ta ruɗe. Tabbas Faruk bai san takardar gwajin jinin nan tana tare da Fatima ba. Don haka duk yadda za ta yi ta kwaɓata to fa sai ta yi. Turo baki ta yi cike da rashin kunya ta galla masara ta ce, kai ka san inda takardar ka take, don haka ni ban sani ba. Dukkan abin da kake shiryawa ka ga na wulaƙanta sai Allah ya so. Ya wanka mata mari ya cafko gashin kanta ta saki yar ƙara, ya sa hannu ya toshe mata baki ya ce, za ki faɗa min gaskiya ko yaya? Cikin azaba ta ce, ka sakar min kaina. Ganin yadda take yi ne ya sa ya hankaɗa ta ko ganin gabansa baya yi ya ce, na baki daga nan zuwa safiya ki fito da takardar nan, idan ba haka ba. Ya wuce hanyar fita, ta ce idan ba haka ba sai me? Wani kallo ya yi mata ya fice. Ta durƙushe a ƙasa ta fashe da kuka. Ta kalla agogo dare ya yi sosai. Sannan ta san Mama Fulani tana wajen mai martaba, duk rintsi ta san tana sashen sa. Ta yunkura ta miƙe kamar mahaukaciya. Ta shiga Safa da Marwa a cikin ɗakin, tana ta faman kaiwa da komowa. Mafita kawai take nema, ji take yi tamkar kada gari ya waye. Ita ko Fatima ɗaga kai take yi daga kwanciyar da ta yi, wanda idan ta biyu ta ga Faruk zaune ya rabka tagumi, hawaye na bin fuskarsa, tausayinsa ne ya kama ta. Wata zuciyar na cewa ki miƙa masa takardar, wata na hana ta. Ta sani tabbas idan ta bashi takardar nan zai tuhume ta akan sanin abubuwa game da shi, bayan suke so ya san tana masa yaƙi ba. Tabbas za ta gama da Rumaisa sannan ta koma ga babbar giwa, wanda ta san kayar da ita ba abu ba ne mai sauƙi. Likita ne ya kira Faruk ya yi saurin ɗauka. Likita, ya za a yi ka fitar da ni daga wannan tsaka mai wuyar? Ina cikin matsala wallahi. Daga kwancen da Fatima take cikin zuciyarta ta ce, baka cikin matsala kana da ni. Ina gab da raba ka da wannan ƙarfen ƙafar. Daga cikin wayar likita ya ce, solution ɗaya ne Yarima, shine kar ka ba wa sarki wannan takardar da aka canja. Ka nemi takardar da ba ta komai ba ce ka ba da, ta yadda koda na zo da niyyar karantawa za a ce ba a ganta ba sai an sake. Za a bijiro da cewar sace ta aka yi, amma idan har ka bashi wannan to kashin ka fa ya bushe. Da ƙyar jinjina kai cike da ɓacin rai da damuwa ya ce, shikenan za a yi hakan. Ka kawo shawara. Sai da safen ya kashe wayarsa ya dafe kansa da ke barazanar tarwatsewa. Motsi Fatima ta yi kamar mai bacci, ta ƙara motsawa ya saurin juyowa. Ta rintse idanuwanta tana murzawa ta miƙe ta zauna tana kallon sa alamun bacci ne a idanuwanta. Yayi saurin rungumo ta yana kallon ta jajayen idanuwansa cike da damuwa cikin shagaba ta ce, menene ya hana ka bacci mijina? Akwai wani abu da yake damun ka ne wanda kake ɓoye min baka so ka faɗa min ko? Dan Allah ka faɗa min, ka gani ma na shiga matsananciyar damuwa. Cikin shagaba Fatima ta yi maganar tare da kissa, ya haɗi wani yawu domin shagabar ta na kashe shi. In har tana wannan abin ji yake yi kamar ya rungume ta a jikinsa su dawwama a haka. Rungumo ta yana bubbuga bayanta kamar ƙaramin yaro ya ce, ya isa haka kawai bana jin bacci ne, ni kan babu abin da yake damuna. Kwanta a jikina ki bacci kin ji? Ya kamata ki kwanta ki huta. Ya ƙarasa maganar yana tallafa da fuskarta. Ita ko ta tsare shi da wani shu'umin kallo. Babban burinta shine ta kawarwa da Faruk damuwar da yake ciki. Da safe mai martaba zaune yake a fadarsa, Mama Fulani a gefensa ta kalle shi cikin damuwa da kissa ta ce, "Sam na rasa abin da yake damun Faruk da Rumaisa. Ko me yasa yake ƙoƙarin sheganta yarsa ta cikinsa dan kawai baya son uwarta? Kawai dan ya ga ya samu cikar burinsa shine yake waɗannan abubuwan. Har sashe na kira shi na yi masa nasiha amma bai ji ba.
Mai martaba ya numfasa ya ce, a inda ba ƙasa nan ake gaddamar kokawa, yanzu ba ya ce likita zai zo ya gabatar takardar gwajin jini da safen nan ba? Idan har ya tabbata ‘yar nan tasa ce, to wallahi ni na san hanyar da zan bi wajen horar da shi. Ita wadda baya so ɗin da ita zai yi rayuwa, kuma dole ya sakar wa ɗan uwansa da ke ɗawainiya da soyayyarta a asibiti ita, tunda shi kunnen ƙashi gare shi. Murmushin nasara Mama Fulani ta yi, burinta kenan dama a raba su da Fatima. Don tabbas idan Fatima na gidan nan, to ita ma da sannu za ta haɗa mata tugun da asirinta da ke binne shekara da shekaru ta tone shi, ya kamata kawai ta saita mata hanya kawai domin ta samu cikar burinta. Mama Faruk ce ta shigo da sallamar ta. Mai martaba ya amsa cike da kulawa. Gaba ɗaya momi ba ta da walwala. Tunda Faruk ya sanar mata da komai yanzu, ta kuma kalli Fulaniyar take walwala, ta san sun haɗa wani tugguni. Barka da tashi ranka ya daɗe, Allah ya ƙara maka lafiya da nisan kwana. Jinjina kai mai martaba yayi cike da jin daɗi da maganarta. Yana son ta sosai, san da yake yi mata na daban ne. Mummy ta juya ta gaida Fulani, wadda ta amsa cike da kulawa da fara a fuskarta, ta yi mata wani kallo. Mummy ta girgiza kai, ta san tabbas tunda ta ga Fulani na rawar jiki da fara'a akwai abin da ta haɗa. Fulani ta kawar da shirin da cewa, ina yaron nawa, ya kwana tare da amarya ko? Shugaban 'yan taurin kai na ƙasa. Ga mu nan muna jiransa, shi da ya kamata ya jira mu ya gabatar da takardar gwajin jini game da 'yar matarsa. Mummy dai bata ce komai ba. Kawai ta ce ta kalli mai martaba wanda ke riƙe da carbi a hannunsa, fuskarsa babu yabo babu fallasa. Rumaisa ce ta shigo da sallamar ta, ta durƙusa ta kwashi gaisuwa. Mai martaba ya amsa mata cike da kulawa. Nan da nan waje ya cika, kallo ɗaya zaka yi wa Rumaisa ka san tana cikin damuwa. Sai dai ta tabbatar da sai ta kai Faruk ƙasa don takardar da ta ajiye masa a inda ya ajiye mara komai. Takardar da ke nuna gwajin jinin cewa ‘yarsa ce ba tare da saninsa ba, duk ta san cewar babu wanda ya ganta amma gabanta na tsananin faɗuwa. Mama Fulani ce ta kalli Rumaisa ta kashe mata ido, Rumaisa ta jinjina kai cike da damuwa. Fatanta kawai ta samu mafita, idan har ta fita daga wannan kullun to Mama Fulani ita ce next target ɗinta, don tana son Faruk ba za ta taɓa yarda ta rabu da shi ba. Mai sauraro, bari mu dakata a nan sai ka biyo mu a shiri na gaba.